Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko course na karatun yaranku, da ma dai sauran shawarwari. Kamar yadda kuka sani, a baya mun yi bayani akan auren gidan ɗaya zuwa auren gidan tara. Sannan bayan mun yi bayani akan auren da suke kawo buɗi da wanda suke kawo talauci da masu ɗaukaka. Kowanne dai daga ɗayan nan zuwa tara akwai kalan irin mutanen da suke samun ɗaukaka da wani ɓangare, akwai kalan mutanen da suke samun talauci da wani ɓangare. Sannan kuma mun dawo mun fara haɗin suna, kamar mu ce Ahmad ɗin ɗan kasuwa ne ya auri Sa'adatu, Naziru zai iya auren wato Khadija, irin dai wannan mun kakkawo su, kun ga duk aurarraki ne wanda in an yi yana da kyau. To mun kakkawo misalan wa'innan sunaye. To a baya mun yi bayani akan auren Abdullahi da mace mai suna Hafsa, mun yi bayani akan auren Hamisu da mace mai suna Khadija, yanda duk auren ke kasancewa. To yau za mu yi bayani akan mai suna Dauda da mace mai suna Aisha. Duk namijin da yake sunansa Dauda, idan ya auri mace mai suna Aisha, to insha Allahu in dai yana harka ce ta kasuwa ta juya kuɗi, in Allah ya yarda zai tara kuɗi na fitan hankali. Sai an ga kaman buga kuɗi yake, duk da dai wannan aure ne auren gidan biyu, amma a auren gidan biyun wannan shi ne mataki na biyu. Akwai auren gidan biyun da za ka ga mutum ya yi yana kasuwanci ka ga kuma babu cigaba, akwai irin wannan kalan auren gidan biyu. Nahisan auren gidan biyu kenan. Sannan akwai muntajizan auren gidan biyu, wannan muntajizi ne. Akwai kuma full sa'idan auren gidan biyu, shi ma yana nan kalansa daban, shi kuma ya fi wannan kuɗi. Eh, shi kuma kuɗin da ake samu da ɗaukaka ya fi na wannan. To a gurguje dai shi auren in dai mutum ya san kasuwanci yake, to zai iya yin sa. Yawwa, sannan kuma ya dage da addu'a, kuma aure ne wanda duk abin da mace ta mallaka za ta iya ba mutum. Sannan kuma kafin a yi shi yana da matuƙar wahalar yiwuwa. Wani ma sai ana gab da za a yi auren talauci ya zo mai, ya rasa yadda zai yi ya haɗa kuɗin lefe ko wajen zama da makamancin haka. Wani kuma sai auren ya zo ka ga bai da lafiya. Wani kuma sai auren ya zo wani ya fito ya nuna cewa ba za a yi auren ba a dangin miji ko amarya. A yi ta cuɗawa, ko kuma mutum yana zaune sai a zo a kawo mai gulmanta. Ai wance mun san ta ba ta da kaza, ba ta da kirki, ba ta da tarbiyya. A zo a ɓata mata suna. Wani a nan ne yake cewa ya fasa. To sai a kiyaye. Yawwa, wani a nan ne yake cewa ya fasa. Yawwa, sannan kuma kowanne da kalan ƙalubalensa wanda sai namijin gaske yake jajircewa har a kai ga an yi auren, da kuma wanda ya sa'a. To da zaran kuma an yi auren, in dai ana juya kuɗi, in fa ka san ba juya kuɗi kake ba, kana Dauda ka auri Aisha, za ka ci ƙwal uba. Mai harkoki kam za su tsattsaya. Idan kuma juya kuɗi ake, za a yi mamaki insha Allah, matuƙar ana addu'a. Sannan kuma kowa ma yana da kalan nasa auren gidan biyu wanda in ya aura zai samu kuɗi da matan, in ɗan kasuwa ne kowa. Haka basarake, haka malami, haka mawaƙi, kowa da kalan aurensa kamar yadda muka faɗa. Akwai kalan auren da idan malami ya yi zai samu talauci, amma kuma ɗan kasuwa zai yi kuɗi. Akwai auren da idan ɗan kasuwa ya yi zai samu talauci, malami zai yi kuɗi. Akwai auren mawaƙi, kowa.
Saboda haka akwai auren ma'aikatan gwamnati ko kamfani dukka da 'yan siyasa. La akwai irin auren da idan ka yi, in a fara baka matsayi da manyan kujeru, sai kai mamaki. A dukka muna fidda da duk wannan abin da kuka muna yi ilimi ne, yawwa, ba wai bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, ilimi ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da bayanin wannan ilimai a cikin Alƙur'ani da ayoyi da dama, kuma bayanai sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai da dama akan maganar aure. Dukka dai mun yi su a bidiyoyinmu na baya, in kuna bibiya duk za ku gani. Wasu mun fassara, wasu ba mu fassara ba. Sannan kuma lallai shi wannan haka aure yake, da zaran kuma macen ta fara haihuwa, to nan fa kuɗi zai fara tambaɗuwa shi ma, in dai ana juya kuɗi, ana sabgan juya kuɗi. Akwai ɗaukaka da alheri a cikin wannan aure. To kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatu ne daga naku Mubarak Musa TRK, daga gidan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya, Ɗan Gobirawa Kano, cikin garin Kano. Sannan kuma kowa ma masu buƙatan a fassara musu tafin hannu za su iya bibiyan mu, ko masu buƙatan fassarar mafarki. Sannan duk wanda ya kalla bidiyon nan namu ya mana following, ya subscribing, ya sharing don mutane su amfana. Sannan kuma wanda yake da dama kuma ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10 idan an kalla bidiyon mu, shine ƙa'ida. Sannan kuma wanda yake da dama ya karanta hailala 284. Wannan zobe ne na kawo ɗaukaka da shuhura da bunƙasan arziki. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki uku, akwai mai aiki 100 ba ɗaya. A wannan zobe duk abin da mutum yake so na ɗaukaka, insha Allahu in ya kai amfani da shi zai samu. Akwai mai aiki 100 ba ɗaya wanda yake tare da kadimi, wato ruhani. Duk yanda kwastomomi suke da hanyoyin arziki da abokan mu'amala, Allah zai karɓo maka duk sabgan da kake, za ka ga Allah ya ɗaukake ka, ya maka baiwan da ba kowa yake mai ba a wannan sabgan taka. In malami ne kai ana kai shi wannan malamin wani irin baiwa ne Allah ya mai. Haka in mawaƙi ne, kai wani ma sai ka ana cewa kai wannan yana da aljanin waƙa. Wani in ɗan kasuwa ne ka ga salon kasuwancinsa da nasibin kasuwansa da dai abubuwa da dama yana yi. Haka ɗan siyasa, haka basarake, kowa ma. Sannan wanda suke fama da rashin tsaro za su iya sawa don samun tsaro a yankunansu. Haka masu tafiye-tafiye. Sannan kuma wannan shi ne muke kiransa da komai da ruwanka. Ana shafawa, ana sawa a abinci ko nono ko zuma ko shayi ko wanka ko hayaƙawa. Yana mallakan miji, mata, zaman lafiyan aure, saurayi, budurwa, bazawari, bazawara, ubangida a kasuwa, mallakan jama'a, harkan siyasa, harkan fim, harkan waƙa da dai sauransu. Yana abubuwa da yawa shi ma. Komai da ruwanka muke ce mai. Wannan na sabulunsa ne, shi ma ana sawa, yana kuma gyaran fata. Wannan na turarensa. Sannan kuma sabulun sanyi da sauran cututtuka da muke kawowa ya ƙare, amma dai masu buƙata za su iya tuntuɓa in Allah ya yarda kafin wani lokaci, kafin kuna tuntuɓa za ku cimma an kawo shi insha Allah. Wannan kuma kafi ne na gari ko gida ko ofis ko wani masarauta ko abin hawa. Duk abin da kake mazauni dai ana ko kasuwa, ana gudun sharrin ɓarayi ko wani asara, to Allah zai iya kiyaye, ko sharrin aljanu ko na mutum, kuma Allah zai kawo maka ɗaukaka a wajen da bunƙasan jama'a da kuma kariya. Wannan shi ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ke namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar.